Barkanmu da wannan lokaci, 'yan uwa masu albarka. Update, update, faka faka. Za ku ji wani sanarwa da ƙasar Isra'ila ta fitar bisa kai ƙarar Iran zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya na cewar akwai wani sabon drone da Iran ta fara aiki da shi, wanda hakan ya zama barazana ga su kenan, yadda suka faɗa na cewar wannan barazana ce gare mu da kuma irin ta'addancin da ake yi mana da shi. Duba da cewar Iran sun ƙirƙiri wani drone, wato a baya drone ɗin ba su wuce 10 wani abu ba, amma fa yanzu da nake faɗa muku, a wani labari da wata jarida ta fitar, to drone ɗin fa sun fi ƙwaya 90 yanzu haka. So yaya kuke gani kenan idan aka ce za a shiga sabon yaƙi koda da ƙasar Amurka ne? To ba za ta kai labari ba. Ƙasar Isra'ila ta ƙara kokawa ga ƙasar Iran akan cewar ya zama wajibi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki mataki a kai, ko a zauna a yi zaman sulhu ko kuma a hana Iran aiki da waɗannan makamai. Inda suka ƙara da cewar su waɗannan makaman nasu, air defense system ɗinsu ba sa iya harbinsu, kuma baya da haka ba sa iya gane cewar za a kawo musu hari, duk da cewar suna da alert system wanda yake alerting ɗinsu na cewar ana kawo musu hari, wato wani jirgi yana zuwa musu daga nesa, zai yi alerting ɗinsu yana yi. To amma fa suka ce ko da wani abu ya faru, in an bige ba sa sanin an bige, ko kuma in ya faɗo ba san ya faɗo ba, sai dai in lokacin da ya faɗo ya yi ta'adin da ya yi. Ah, to ni yanzu abin da zai bani mamaki da ku sauran 'yan uwa, ya za a yi abokin gaba kuma shi zai ce zai dakatar da ni wajen farmakarsa? Kawai in ya sadu da ya sadu da kawai ya ce ya ba da gari, a yi sulhu kawai a wuce wajen. Amma ya za a yi ka ce kai za ka yi amfani da makamanka ka yaƙe ni, ni kuma zan yi amfani da makami na in yaƙe ka ba? Wannan ai tamkar rashin hankali ne wannan, ko kuma a irin bakar san zuciya kawai haka. To ba Isra'ila ba, ko Amerika ce haka za a farmake ta kuma babu yadda ta iya saboda an fi ƙarfinta, balle wata ƙaramar alhaki wai Isra'ila. Alhamdulillah yan uwa, wannan labari yana mana yin daɗi, matuƙar daɗi. Allah ya sa mu ci gaba da jin ire-iren waɗannan labaran, a ci gaba da farmakar shegu.
A karo na biyu, ƙasar mamaya ta ƙara kai ƙasar Iran ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya, da ta tabbatar da cewa dole ne a tilasta wa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta dakatar da dakarunmu, dakarun Musulunci wato na Labanan, dakarun Mai Nasara, ga amfani da wannan hatsabibin jirgi marasa matukin, saboda zai iya kawo illa a manya-manyan ƙasashe masu tasowa. Wato ƙasar mamaya dai ta mika wannan koken ne ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan a dakatar, idan ma akwai yiwuwar a zo a zauna a yi sulhu, a zo a zauna a sulhunta, a sayin da za a yi a dakatar da dakarun Mai Nasara wajen yadda suka dinga gajiyar da dakarun mamaya da kuma lalata air defense ɗinsu da kuma Iron Dome ɗinsu da kuma kashe ɗaruruwan sojojinsu a daidai lokacin da ƙasar mamaya take ƙoƙarin kutse a kudancin Labanan kenan. A karo a ƙasar mamaya ta ƙara jaddada, ta ƙara nuna gargaɗi da kuma garaje da kuma jan kunne ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa idan ba a dakatar da dakarunmu, dakarun Mai Nasara, da amfani da wannan jirage marasa matukan ba, to zai iya zama barazana ga dukkan manya-manyan ƙasashe da suke ɓata kuɗinsu suke ƙirƙirar manya-manyan makamai wajen kare ƙasarsu. Inda suka fito suka tabbatar da cewa a yanzu ƙasar mamaya ba ta da wani abu da ta dogara da shi wajen wanda zai kare wannan hatsabibin jirgi mara matukin, wato jirgi mara matukin wanda ya fi kowane jirgi sauƙi amma kuma sai mummunan ɓanna. Ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa a yanzu fa ja iya Iron Dome ɗinta da kuma abubuwan kariyanta da kuma gurarenta da ta tabbatar da cewa abun kariya ne, ba shi da amfani akan wannan jirgi marasa matukin. Inda suka ce wannan jirgin yana iya zuwa ko ina kuma ya kutsa ko ina kuma ya kai hari, duk da kunna abubuwan kariya da suka yi ko kuma abubuwan da zai dinga sanar da su a daidai wannan lokacin, a daidai lokacin da aka kawo musu wani hare-hare. Sun ƙara jaddada cewa fa wannan hatsabibin jirgin idan har aka ci gaba da amfani da shi fa zai iya jawo musu matsala sosai, saboda idan aka harbo musu makami a shekarun baya, ko da ƙaramin jirgi mara matuki ne irin wanda Iran ta kera ko kuma missile ko mun kakantarsa, to abubuwan amsa kuwansu yana karar da yana sanar da su, sannan kuma yana sanar da su wajen yadda za su yi su shiga ramin ƙasa da gudu ko kuma air defense su yi aiki. Suka ce wannan jirgi mara matukin fa idan za a harbo 100, babu wani abubuwan Da zai sanar da cewa an harbo makamin nan, sai dai kawai su ji saukarsa. Kuma sannan suka ce a dakarun Mai Nasara sun ƙara yawansa, wanda a kullum a yanzu suna amfani da sama da 100, wanda a baya bai wuce su yi amfani da 20, 30, 40 ba, amma yanzu suna ƙara yawansa kuma yana ƙara yawan cutar da su. Kuma sannan a yanzu ba wai magana su yi ƙoƙarin kare bodar su ba ne ko kuma kare inda suke ƙoƙarin cinyewa su ƙasar mamaya. A'a, abin ya kai ta kawo har manya-manyan garuruwan su irin su Galili, irin su Haifa, suna amfani da wannan ƙananan jirgin yana kai manya-manyan hare-hare a guraren iyakar kariyarsu da kuma abubuwan amsa kuyarsu. Inda suka yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya, idan zama ya kamata a yi, a zo a zauna. Idan kuma za a jawo Jamhuriyar Musulunci akan ta yi wa dakarun Mai Nasara magana wajen yin amfani da wannan abun, gwara su koma da amfani da missile missile ko kuma a yi fito na fito kamar yadda suke tunanin cewa za a koma. Amma in har da wannan za a yi, na farko su ba ganin dakarun Mai Nasara suke yi ba. Na biyu, ba missile bane wanda idan harba guda ɗaya Iron Dome ɗinsu zai iya kare shi ko kuma abubuwan kariyarsu zai kare. Na uku kuma sannan idan sun kutsa ba sa ganin kowa, duk an tashi kuma sun rurusa gidaje, sai dai kawai wa'annan ƙananan jiragen za a iya harba musu sama da 100, inda sojan su zai gaji da gudu ko kuma su gaji da faɗuwa, ƙarshe kuma jirgin ya zo ya tashi da su. Inda suka ce su fa a yanzu ba wai suna jiyo kansu ba ne, suna jiyo manya-manyan ƙasashe ne wanda suke ɓata lokaci wajen ƙirƙirar manya-manyan makamai da kuma manya-manyan missile missile da kuma manya-manyan abubuwan kariya, wanda nan gaba zai zama ba su da amfani a duniya. Saboda yanzu gashi nan ƙananan makami wanda kai ma za ka iya haɗawa, ni ma zan iya haɗawa, gashi yana gajiyar da su, sannan kuma yana karya farashin abubuwan da suke kerawa. Wuya ko da magani ba daɗi, jama'a, ci gaba da addu'a. Wato duk lokacin da suka canja fa, su ma sai an canja musu. Duk lokacin da suka canja sabon salo, to su ma ana canja musu sabon salo, wanda a yanzu ƙasar mamaya neman yadda za ta yi ta rabu da su take yi, kuma abin ya gagara. Ta janye a bakin bodar, ta janye a inda ta mamaye din, amma yanzu gashi nan abin ya jawo ana bin su har cikin ƙauyukansu da kuma cikin bare bare ɗinsu da kuma cikin garuruwansu. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta
Wannan da kuke gani sunan shi Itamar Ben Gvir, shine ministan harkokin tsaro na cikin gida. Wannan Bezalel Smotrich minista ne na kuɗi na Isra'ila. Dukansu ministoci ne, wato mutane ne, mambobi ne na jam'iyyu masu tsauran ra'ayi na Yahudu, wato ultra orthodox parties a Isra'ila. Mutane ne da suka tsani musulmi da Larabawa a yankin Falasɗinu. Su ne shi Itamar Ben Gvir shi ne ba da shawaran kafa dokar ratayewa ko sheƙe Falasɗinawan da suka yi ma 'yan Isra'ila laifi. Wato a yanayin nan da ake ciki a wannan harkar, mutanen nan sun fito da hotuna na cin zarafi ma Falasɗinawa da bidiyo iri-iri. Me yasa suka fitar? Saboda kotun kula da laifukan yaƙi na duniya za ta fitar da sunayensu a cikin mutane da ake nema ruwa ijallo da suka yi kisan ƙare dangi a duniya. Wato shi Itamar Ben Gvir ma gidajen yari ke bi yana sa ana zare 'ya'yan maraina ko kwalatai na Falasɗinawa, ana musu dandaka saboda kar su haihu. Wasu ana musu allurai na ƙwayoyin halitta, abubuwa iri-iri. Akwai zarge-zarge na cin zarafi da sa a yi fyaɗe a gidajen yarin Isra'ila da wannan mutumin ya sa ake yi, kuma ya ci banza, yana rayuwan shi tsaf, mutum mai 'yanci, ya mafi kowa 'yanci. Abubuwan babu kyau. Ku je Play Store ku sauke manhajar ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. A haka kuma yake da goyon baya a Isra'ila. Amurka kuma mai duk da akwai ƙasashen da suka hana su shiga ƙasarsu, amma ba wani mataki suke ɗauka na a zo a gani ba irin cin zarafin Falasɗinawa da
To fa, me ke shirin faruwa ne ga manya-manyan nan a junansu suna ta yawan haɗuwa? Domin gashi da dumi ta shugaban ƙasar China, wato Xi Jinping, yana shirin zuwa gurin Kim Jong Un, wato ƙasar North Korea. Kuma duka haka ya faru na fa sanadiyar fa shugaban ƙasar Rasha ya ziyarci ƙasar China, wanda yake yau kwana na biyu kenan da zuwansa ƙasar China. Kuma wani abu da baku sani ba, bayan zuwan Vladimir Putin ƙasar China fa, sun ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa dangane da akan abin da ya shafi harkar tsaro tsakanin Rasha da kuma China. Baya ga nan kuma sun tattauna abubuwa muhimmai, duk da ba wannan ne ya kawo mu tattauna a nan ba. Domin gashi kamar yadda kuke gani, sun riga da sun ƙara yin sabon signing contract na agreement tsakaninsu, wato wanda zai ƙara faɗaɗa harkar tsaro tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Mun duk inda kuka ji an yi magana akan cooperation, musamman ƙasa da ƙasa, yana nufin akwai harkar tsaro, harkar tattalin arziki, harkar duk waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin wannan magana.
Kuma wani abu da baku sani ba, ƙasar Rasha ta je ƙasar China ne bayan da ƙasar America ta je ƙasar China. Domin idan ba ku manta ba, na kawo muku rahoton ba. Trump ya ebi manya-manyan 'yan kasuwa da duk wasu manya-manyan masu faɗa aji wanda suke ƙasar America, ya ɗebe su ɗungurungun suka je ƙasar China, ba don kuma domin su tattauna akan abin da ya shafi aka ce Iran. Domin an ji Donald Trump din ya fito ya zo yana ta maganganun cewa fa China ta ce ba ta taimaka a ƙasar Iran, ba ita take siyan mata da makamai ba, da sauran dai bayanai. Sai dai daga wani tsagin kuma, bayan Trump din ya je ƙasar China din fa, bayan da ya dawo ƙasar United States of America, gashi nan Marco Canelos ya fito ya faɗi cewar fa yadda fa Trump ya bar ƙasar America empty handed, haka ya kuma zuwa ƙasar China empty, ya kuma dawowa empty, ma'ana babu wani abu da ya je ya samu. Haka ya tafi, haka ya je ya dawo, ma'ana babu wani abu da aka kulla wata alaƙa ta wani abu daban, ko kuma ta cewar a'a, China lallai sai ta kaza, ko kuma a'a, ga bukatunsu a yi musu, ko makamancin haka. To sai kuma kwatsam yanzu ake jin labarin cewa fa Xi Jinping yana shirin zuwa ƙasar North Korea, wato gurin Kim Jong Un. To amma me ke shirin faruwa? Allah ya samu dace. A halin yanzu ba map ɗin China ne ke trending a social media, biyo bayan ganin map ɗin China ɗin yadda ya kasance babu wata ƙasa a jikin ta guda ɗaya, wadda kuma take ikirarin cewa wannan ƙasar akwai ta. Shin wace ƙasa ce a map ɗin China babu ita a ciki? Wato ƙasar Isra'ila, domin Palestine su suka rubuta. Idan muka koma tana ɓangaren ku, za mu ji labarin cewa fa ƙungiyar BRICS ta ce fa kwanan nan za ta zo ta bayyana sabon currency nata, ma'ana sabon kuɗi nata na kanta na wannan ƙungiya. Kuma wannan kuɗin sun ce shine zai canji dala, wato darajar dala da take a duniya a halin yanzu. To kuɗin nan na BRICS ya zo ya karya wannan darajar dalar nan, za a koma amfani da kuɗin BRICS. Idan muka koma ta ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa kwa, za mu ce 'yan Barcelona, me ke faruwa? Lewandowski zai bar Barcelona a ƙarshen kakar wasan bana, wanda wannan al'amari ya bar baya da kura, ana ta cece kuce. Idan muka koma ta ɓangaren Chelsea kuwa, za mu ji labarin cewa fa ta naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon kocin ta. Duka dai kusan haka ya faru ne fa bayan da Man City ta lashe kofin FA bayan doke Chelsea da ta yi. Idan muka koma ko ɓangaren ƙasar India, Tamil Nadu, za mu ji labarin cewa fa sabon CM ɗinsu mai suna Vijay Thalapathy fa ya gargaɗi, ko kuma ko ya bugi masu daga farashin man fetur a yankin, da inda ya ce fa lallai ilalla sai an dawo da shi yadda talaka zai iya amfani da shi, ma'ana yadda talaka zai iya siya duk lita guda, wanda kamar ana sai da lita guda aƙalla rufi 106 ne, so sai yana so a rada ragewa ya dawo ƙasa ƙasa. Maza ku buga mana nawa ne rufi 106 zuwa naira. To amma fa wani abu da ba ku sani ba fa, farashin shi man nan fa rufi 106 an ce gabaki ɗaya Indiya ne, ba wai iya ɓangaren Tamil ba ne, amma shi ya ce adatan sai an dawo yadda talaka zai iya amfana ko kuma zai iya siya. Idan muka dawo cikin gida Najeriya ku, za mu ji labarin cewa fa wani bawan Allah nan da ake ce masa Abin Al'ajabi ya janye takarar da yake so ya yi, biyo bayan a baya ya ce fa shekarunsa 30, wanda kuma bincike ya bincike fa aka zo aka gano cewar fa a'a, kamar shekarunsa 16, ma'ana ya faɗa abin da yake ba daidai ba. Wannan dalilin yasa ya ce kawai ya mika musu takarda ya aje, wanda a shafin sa ya fito ya rubuta cewa yana neman cewa kamar zai aje wannan takara da zai a gabaki ɗaya, inda daga bisani ko mutane da dama suka riƙa slamming ɗinsa da cewar fa ta yaya zai fito ma ya ce ma yana neman takara bayan shekararsa 15 ko kuma 16. To a halin yanzu dai ma kan wanda ya ƙara maganar cewa fa wannan bawan Allah ya fito neman takara, domin bai jima da gama. Idan muka koma ta ɓangaren ƙasar Iran ko, za mu ji labarin cewa kuma an ci Abbas Araghchi ya fito ya faɗi maganar cewa fa idan har Amurka tana so ta ƙara gwada ƙarfinta akan ƙasar Iran ko abu da take, ma'ana mukulli na hannun su, sun gara masu buɗe, sun gara masu rufe, domin ai sun gwada su a baya. Saboda haka yanzu karo na biyu su ne suka yi da daman da za su yanke hukunci su sake gwada su ko kuma kar su sake gwada su. Ma'ana dai suna nufin cewa fa Amurka ta san kowa ce Iran a halin yanzu. A ƙarshe kuma, duk mai neman labarin ƙasar Iran da kuma rahotannin da suka shafi zamantakewa ta rayuwa, to ya je wannan shafin na Zahra, gashi nan ta sa "Nigerian Wife in Iran". Ita mazauniyar Iran ce a halin yanzu, kuma tana aure a can, amma tana kawo rahotannin da suka shafi ƙasar Iran. Saboda haka kai tsaye ga shafin ta nan, na muku tagging ɗinsa, za ku iya zuwa ku ci gaba da kallon abubuwa suka shafi ƙasar Iran ɗin. Me za ku je tattare da dukkanin al'amuran da suke faruwa a duniya?
Shugaban Amurka mahaukacin kare mai abun mamaki. Shugaban ƙasar Amurka mahaukacin kare Donald Trump ya ce ana gab da kai ƙarshe a tsakaita wuta ta dindindin tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Amma dai duk da haka yana son su ya ɗan ƙara kai mata Iran hari ko kaɗan ne. Wato yana son ya ɗan ƙara kai mata Iran hari. Wannan abun dariya ne. Wai kamar a ce shugaban ƙasa yana so a kai ƙarshe, amma kuma yana son su ya ɗan ƙara casa Iran kamin a kai ƙarshe din. Wannan dai wani sabon rahoto ne da muka samu jiya jiya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da duniya cewa zai ɗan ƙara kai wasu hare-hare zuwa babban birnin Tehran na Jamhuriyar Musulunci. Wannan ya biyo bayan yunkurin da ake yi, wanda har ya yi balaguro ta kanas ta Kano har zuwa ƙasar Sin ya dawo, sannan kuma ake ci gaba da yarjejeniya da kuma tura wato maganganu ana roƙon su wato Jamhuriyar Musulunci Iran akan cewa su yi haƙuri a rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, duk da cewa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi hau kujerar naƙin cewa sai ya amince da buƙatunta da ta zo da su a zahiri dai.
Babu wani dalilin da zai sa a kai ƙarshe face a rattaba hannu akan bukatun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To sai mu koma ga batun abin dariyan da shi mahaukacin kare zo da shi. Wai yana so a kai ƙarshe tsakanin Iran da ƙasar shi, amma sai ya ɗan ƙara casa Iran. Wannan dai kamar yana nuni da cewa wai kamar yaƙin da aka yi tsakanin Iran da wato ƙasar Amurka kamar shine da galaba, sannan kamar ya taɓuka wani abun a zuwa gani. A zahiri dai kowa ya sani, sama da kwana 75 ko fiye da haka aka yi ana gwabzawa tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran, wanda kowa ya tabbatar da cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ita ce ƙasar da ta yi nasara a wannan gumurzu da aka yi. To amma sai dai a kowane lokaci Amurka da mahaukacin kare suna juya nasarar wani ta zama tasu. Saboda mi? Saboda ƙarfin kafafen yaɗa labarai, wato ƙarfin media, saboda farfaganda, saboda su ke faɗa a ji, su suke da tashoshi da gidajen rediyo da kuma kafafen sada zumuntan da suka fi na kowa ƙarfi a duniya. To amma dai a halin yanzu duniya ta waye, sannan kuma mun kawo wani kyakkyawan sauyi a duniya saboda ire-iren mu masu zaƙulo gaskiya da kuma nasarori su wallafa ta, ko da kafafen Yahudawa sun yada ko ba su yada ba. A halin yanzu ne na tabbatar da cewa duk wani mai jin Hausa a duniya wanda yake sauraron analysis da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya ya tabbatar da cewa dai har yanzu a cikin zuciyar shi bai tsammanin cewa ƙasar Amurka ita ce ke da nasara a wannan yaƙi. Ya tabbatar da gaskiya shine Jamhuriyar Musulunci ita ce ke da nasara, saboda duk wani abin da ya faru muna feɗe biri har wutsiya, muna bayyane ko kuma mu tantance zare da abawa. A halin yanzu mahaukacin kare ya ɗauka kamar irin da ne da zai zo ya farfaganda a kafafen sada zumunta da yaɗa labarai, a yi tsammanin cewa shi yake kai har-hare, shi yake nasara. Yan uwa, kar ku manta, kullun safiya Allah sai mun kawo muku hari nawa aka kai, wa ya kai, a ina aka kai. To muna so shi mahaukacin kare ya kawo mana hujjoji da yake tabbatar da cewa shi ne yake da nasara, sannan kuma shi ne abun tsoro, sannan shi za a ji tsoro a wannan yaƙi da yake tsammanin cewa wai idan har ya ce zai ɗan ƙara casa ƙasar Iran za a zo a bashi haƙuri. To ga fili ga mai doki, muna jira mu gani bayan cika baki, to wa'inna irin hare-hare ne shi mahaukacin kare din zai iya kai a birnin Tehran. Allah ya sa mu dace. Suna na Jota mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Iran ma ta mayar da martani akan bayanan shi mahaukacin kare. Ku saurare da a bidiyo na gaba, za ku ji martanin Iran. Mahaukacin kare da Netanyahu suna cikin matsanancin tashin hankali a halin yanzu. Sannan wani rahoto ya bayyana cewa sun kira junansu waya sama da so 10, kuma ba kan komai ba sai akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan da yarjejeniya da muradan da Jamhuriyar Musulunci ta aika ma wato ƙasar Amurka domin a sa hannu a kansu. Kuma duk dai a cikin wannan rahoton zan kawo muku martanin Jamhuriyar Musulunci akan barazanar da shi mahaukacin kare yake na cewa kamin a tabbatar da cewa an rattaba hannu akan yarjejeniya ta dindindin ta tsagaita wuta, to dole sai ya dan ƙara casa wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran din ta hanyar kai hare-hare zuwa babban birnin Tehran. Ku zo ku ji rahotannin duka, na dunkule muku su a cikin wannan bidiyo kwara guda. Sprinter Press Agency sun ruwaito wani rahoto da suke tabbatar da cewa an samu gwamman wayoyi tsakanin shi shugaba mahaukacin kare da kuma Prime Minister Yahudawa, wanda suke tattaunawa akan ta yanda za a yi su hitar da kansu daga cikin wannan cakwakiya da tsaka mai wuya wadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran take son ta jefa su a ciki. Kowa dai ya sani a duniya babban dalilin makasudin kirkiro ƙasar wato Yahudawa ta Isra'ila da kuma tsayuwar ƙasar Amurka su ne su yaƙi musulunci, su yaƙi addinin musulunci, sannan kuma su tabbatar da kafa wannan ƙasar ta mamaya wadda ake ce ma ƙasa mafi girma, wato ƙasar Yahudawa, ko kuma mu faɗa a turance wato Greater Israel, wanda duka yankin Larabawa da wani yanki na Afirka da wasu yankuna na gabashin duniya duka suna daga cikin wannan tasawira ta Greater Israel ɗin da wato Amurka da Yahudawa suke so su tabbatar da cewa sun jaddada ta a duniya. Babban abin da ya zama musu ƙarfen kafa, babban abin da ya zama musu barazana, babban abin da ya hana su cimma muradin su shine wata ƙasa da take yankin yammacin Asiya mai cike da tsaunuka, Sahara, sannan kuma da manya-manyan duwatsu da hamada, sannan kuma da girma da ɗauke da mutane kusan mutum miliyan 100 a cikinta, kuma dukansu jajirtattu, zakakurarru, sannan kuma marasa tsoro, sannan wa'inda jinin shahidai yake gudana a cikin jininsu, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, mutanen Fasha. A halin yanzu su ne kaɗai suka zama cikas ga muradin ƙasar Amurka na ƙirƙiro ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya wadda za ta fi kowace ƙasa girma a duniya, wacce sanadiyyar gina wannan ƙasa za ta laƙume Makka da Madina, sannan kuma da Jazira. A halin yanzu to tabbas yarjejeniya ko kuma muradun da Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka ƙara tura ma Amurka da cewa a sahali a rattaba hannu da suwa, sun ƙara tabbatar da cewa muddin dai Jamhuriyar Musulunci tana numfashi, wannan muradi na Yahudu ba zai cika ba a duniya. Shi yasa aka samu gwamman wayoyi ko kuma waya sama da su 10 tsakanin shi mahaukacin kare da kuma Prime Minister Yahudawa, wato tsaka-tsaka. A halin yanzu Sun rikita lissafin su, sannan suna can suna tattauna ya za a shawo kan wannan matsala, kasancewa idanun duniya da 'yan ƙasashen su suna kallo akan abin da suke haɓatawa, sannan kuma da farfaganda da suke a duniya na cewa su suke samun nasara. Sai rahoto na biyu da ce zan kawo muku a cikin wannan bidiyo shine martanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta mayar da martani akan wani bayani na shugaba mahaukacin kare wanda ya jiya, wanda ya ce za a kai ƙarshe tsakanin wato Amurka da kuma ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci, amma sai ya ɗan ƙara casa Jamhuriyar Musulunci ta hanyar kai hare-hare zuwa babban birnin Tehran na wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ta ce to idan har aka kai mata wannan hare-haren da ake kirarin za a kai mata, to tabbas za ta kai hare-haren da ba a taba gani ba, za ta bada mamakin da ba a yi tsammani ba, sannan kuma za ta yi ruguzau din da ba a taba tsammanin tana da wa'annan kayan aikin ba a duniya a halin yanzu. Suna na John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba da biya ta domin samun labarai da dami su akan halin da ake ciki tsakanin rikicin wato Gabas ta Tsakiya da kuma tsakanin rikicin duniya gabaki ɗaya, da analysis na abubuwan da suke faruwa a rikicin da ake na geopolitics a wannan hali. Mu haɗu da ku a comment section idan har kuna ganin cewa wa'innan bukatoci da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika ma Amurka akan a sahale a rattaba hannu akan su domin yarjejeniyar zaman lafiya, shin sun yi tsauri kamar yadda Amurkan take faɗa, ko kuwa dai Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da hawan kujerar naki domin ganin cewa ta kawo cikas ga ƙirƙirar wannan ƙirƙirarriyar tsintattiyar magen ƙasar Yahudawa da ake so a yi a halin yanzu? Allah ya samu dace, na gode.
To fa, Mujtaba Khamenei fa, Supreme Leader na Iran, ya fitar da wani gargaɗi kuma da umarni ga ƙungiyar IRGC da ma 'yan siyasar cikin gidan gwamnatin Iran. Inda akan magana akan cewa irin sasanci da ake ƙoƙarin yi tsakanin Amurka da Iran akan tsagaita yaƙin nan. A cikin tsarin sasancin ya haɗa da za a fitar da wannan enriched uranium ɗin nan. Tun da yake bai taɓa fitar da gargaɗi ba kuma bai taɓa yin hani ba. Illa kurin abin da muka san yana yi shine dinga ba 'yan IRGC umarnin inda za su kai hari da inda za su dakata. To abin da ke wakana, ya fitar da wannan warning ɗin ne, ya ce kada ku saki, kada a kuskura, duk yake ga shugabannin cikin Iran kada su kuskura saki ce wai za a fitar da wannan enrichment ɗin na uranium ɗin nan zuwa gwamnatin Amurka, wanda Trump ya shaidawa shugabanninsa na ƙasashen 'yan mamai cewa tabbas ya amince za a fitar da wannan da enriched uranium ɗin. Iran ta amince za a fitar da wannan enriched uranium ɗin nan. Abin da Trump ya zuke ne yana faɗa al'umma, kuma ya ce ya shaida wa Netanyahu tabbas za a fitar da shi, saboda sai an fitar da shi suke ganin Amurka ba za su ƙara dawa yaƙin nan ba. Ita kuma Iran tana ganin inda aka fitar da shi, to kamar an cire mata wani leverage ne wanda nan gaba mutanen nan za su iya da, tunda ba yau ba. Ajiye wannan enrichment ɗin nan a wajen Iran shine kusan kamar kariya a gare ta, nan gaba Iran Amurka ba ta yi kuskura ta kawo mata hari ba. Idan kuma ta fitar da shi, to ba a san dai me zai faru, amma wannan abin take zargi tabbas cewa Amurka za ta ci gaba da kawo mata hari. To kun ga aji shine mafi amfani a wajenta. Ita kuma yanzu kuma shi Mujtaba Khamenei ya fitar da cewa kada a kuskura wani daga cikin wani ɗan siyasa ma ya amince ya ce wai za a je a ɗauko wannan enrichment ɗin a ba Amurka. Ya ce kada a kuskura wannan enrichment ɗin nan ma ya fita daga cikin tsarin ma bukatun Amurka, in ba haka ba sai dai kurin a da yaƙin nan. Ita kuma Amurka ta shaida cewa fa dole ba sai an fito da wannan enrichment ɗin nan ba. Ita kuma Iran, ko in ce Mujtaba Khamenei, wanda yake duk wa'ansu sojoji, duk wa'ansu military forces umarninsa suke bi, ba sa bin umarnin kowane ɗan siyasa a ciki, ko shugaban ƙasa ba sa bin umarni sai dai na Mujtaba Khamenei. To ya ce kada a kuskura a ce za a fitar da wannan enrichment ɗin nan daga Iran. Wannan enrichment ɗin ne zaman sa a cikin Iran, ya ci gaba da zama, a ci gaba da kula da shi. Amma sun amince tabbas cewa ba za su ci gaba da enrichment ɗinsa ba har ya je grade ɗin da za su iya kirkiran makaman nukiliya. Amma ya ce wallahi kada a sake a fitar da shi, kuma duk wanda ya saba wannan umarnin shi ma zai gani a allansa. Iran dai ba sa wasa, ba kamar Najeriya ba ne.